Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأقلبنا خيرا منها. اللهم اغفرها وارحمها وارحمنا بعدها. اللهم إن كان محسنة فزد في إحسانها، وإن كان مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. Alhamdulillahi ala ayyi halin. Mun taho wannan gida ne na ɗaya daga cikin manyan malamanmu da rako Fadilatu Sheikh, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, don gabatar da ta'aziyya da aka samu domin rashi da aka samu na ita gyatumanmu a wannan gida. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Duk da ayyuka da ke gaban malam, mun fita wurare da dama domin gabatar da wannan ta'aziyya, wanda kuma muka taho nan domin gabatar da wannan ta'aziyya kamar yadda aka tsara. Malam ya taho da wayanda suka rako shi. Akwai mataimakin shi na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, Fadilatu Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Sannan akwai shugaba na ƙasa, Sheikh Nasir Abdulmuhuyi. Akwai darakta na jihar Plateau, Malam Rabiu Musa, da kuma mu da muka rako su wannan gida namu mai albarka. Muna roƙon Allah ya ji kan mai wannan gida, Dr. Alhassan Sa'id, malaminmu, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai ma'aji na ƙasa, Hafiz Bala Yusuf Idris, wanda kuma duk inda muka je akan gabatar da wato ta'aziyya da kuma bayanai wanda suke wa'azuzzuka ne a kanmu, domin wurin da aka yi rasuwa yana cikin wurin wa'azi. Don haka malam yakan gabatar da irin wannan bayanai da kuma nasiha da kuma wa'azi. Muna fata Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Yanzu za mu saurara daga malam. Allah ya taimaki malam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلمنا خيرا منها. Gaskiya ina jin jiya na samu labarin cewa ɗaya daga cikin matan Sheikh Alhassan Sa'id, Dr. Alhassan Sa'id, mai suna Husaina, ta ci ajalinta, ta koma ga Allah. Allahumma gafirha warhamha warhamna ba'daha. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'a fatajawaz an sayi'atiha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. To shine muka taho domin rayar da sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam ta tsarin zaman tare tsakanin 'yan uwa, innamal mu'minuna ikhwa. Mu zo mu yi muku ta'aziyya na rashin wannan baiwar Allah mai albarka da Allah ya daga darajarta ta kawo lokacin barin duniyarta a gidan mijinta. To da shi Sheikh Alhassan Sa'id da iyalan nasa, sai na ganin kamar bara ko bara waccan muka zo ɗaya, ita ma ta wuce. To wanda ya koma ga Allah lokacinsa ne ya yi.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Zaman duniya gidan jarrabawa ce. Allah ce wa nabluukum, muna ba ku jarrabawa, bisharri, da abin da yake ranku baya so. Da za a ce ya kake ciki lokacin rashin lafiyarka, ko lokacin talauci, ko lokacin sauka daga aiki, ko lokacin wani naka makusanci ya koma, sai ka ce sharri ya same ni. To jarrabawa ce. Wanda ya haƙuri, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin, zai samu gwaggwaɓar lada. Wal khair, wata rana kuma a jarrabi mutum da alheri. Shine Allah ya bamu ilimi na addinin Musulunci wanda ke kumshe cikin Alkur'ani, alheri, imani alheri, lafiya alheri, wadata alheri, samun makami alheri da makamantansu. Shi ma duka Allah yana ba bayi a rayuwar duniya. Ga wancan mai ɗaci, ga mai daɗin kuma, amma an haɗa biyun gaba ɗaya sai Allah ya ce fitna, gaba ɗayansu gwadawa ne. Aka baka mai daɗin, ka gode wa Allah, kai amfani da halin alherin Ubangiji, kai aikin addini na yada addini, gina masallaci, makaranta, kai da kanka ka ci da iyalanka da 'yan uwanka, mutane su shaida ka damu da damuwarsu. Kaga mutum ya ci jarrabawar lokacin walwalar kenan. Kuma idan damuwar ta samu kuma mutum ya jure, ya san ba abin da yake yankan jiki ya faɗo cikin rayuwa da kansa sai Allah ya nufa. To idan mutum ya yi haƙurin nan ma mun ci jarrabawa kenan. To saboda haka idan ɗaya ya faru na alherin kawa mutum taya munna, zai ji daɗi, kai ma za ka warke daga hassada. In kana farin ciki da ci gaban wani, to rayuwa ta yi kyau. Idan kuma na damuwan ne mutum ya jure kamar yadda na yi bayani, to sai a zo sanda mutum mutuwa aka masa tana da taɓa hankali ainihin. Innal firaqa tashuquna wa taru'una fi hadhihi ad-dunya fa kayfa bi ab'ad. Tabbar rabuwa tana sa mana bege, tana girgiza mu a wannan zaman duniyar ma kawai tun kafin a zo ga maganar mutuwa. In aka sa mutum an canjin aiki ga inda ya zauna ya shekaru, sai an yi kuka nan. In mata ta yi zaman aure, halin rabuwa ya zo, za ta ɗebe kayanta, sai an yi kuka. Idan wato yarinya ta girma aka mata aure, za a fidda ita zuwa gidan mijinta, sai an yi kuka. Limaza? Lil firaqi. Innal firaqa tashuquna wa taru'una. Lallai rabuwa tana sa mana bege kuma tana girgiza mu. Fi hazi duniya, a matakinta na duniyan nan ma an canja wannan zuwa nan, kaza ya faru, kaza ya faru. To fa kaifa bi ab'ad, ya kuma zaka kwatanta rabuwar da yake tafi waccan faɗi da nisa? Don yanzu jiya ne Allah ya karɓi ranta ko? Jiya ne. To kaga ta yi nisa na awoyi wajen 24 watakila. Gobe sai ce 48. An dinga kenan har kowa ma tasa ta same shi. Tun ana ɗaukan wane da wance har a manta da ma maganar wanda ma suka san abin su ma su ƙare. So daga kullum aka kwana abin ya yi nisa. Don haka rabuwa da naka ta mutuwa ita ce ab'ad daga rabuwa wane ya tashi ya koma gari kaza. To saboda haka shari'a ta sa idan an yi wa mutum rashi a ta'aziyya, ban haƙuri ne a gurin, kuma a yi wa'azi don ya sani wannan rashin Abin da ya kamata a duba, yaya mutum ya yi sanda yana da rai. Don duniya inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Iyaka duniya ayyukanku ake aunawa. Shi kuma Allah aikin da yake so mu yi mai kyau ba mara kyau ba, domin inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah baya umarni da abin da ba kyau sai mai kyau. To aikin ake aunawa. An ce Adawa sai su zauna a duniya su shekara 1050, amma an tashi ranar tashi alkiyama, mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun fi su tsawon rai a duniya, dan aiki aka auna, su ba su yi ba, mu kuma Allah da mun yi mai kyau, Allah ya karɓa mana, Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta. To Mal Alasan Sa'idu, daga cikin shaidar da ni nake masa, ya yi wa 'ya'yansa tarbiyyar addini. Gashi nan su Sheikh Ada'u, su Malam Hamza, sauransu duka ba wani mai bakin kai, sun karanta Alkur'ani, an koya musu ilimi kuma da hannun babansu. To kaga wannan ya kamata duk mai ɗa, karka bar 'ya'yanka suna gararan ba a filin duniya ba karatu. Kuma karatu na kan gaba, wato karanta Alkur'ani mai girma, don shi yake kumshe da dukkan dokoki da shiryarwar talikai da Allah ya zaɓi cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa Alkur'ani don shiryar da duniya duka. To na haka karmi wasa da karatun Alkur'ani, karatun hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun sanin makamar addini da aka yi istinbadin hukumce-hukumcen da Alkur'anin da hadisi aka sa mana a littattafan shari'a na fiqihun musulunci. Mutum ya zauna baya da karatu, sai ya sa gabansa yamma daga wato ainihin Afirka ta Yamma. Mutum ya sa gabansa gabar a yamma, ya ce ina za ka? Ya ce za shi Maka. To kaga bai kama hanyar ba kenan. Da menene? Rashin sani. In mutum ya bar ilimi, to sai ya sa gaba gunda ba daidai ba, sai ya zaci daidai ne. Amma idan aka haskaka mutum da ilimi, da ikon Allah sai mun tsira. Allah ka tsirar da mu. To mun zo mun yi muku ta'aziyya. Daidai wannan ta'aziyyar, da malami da jahili daban. Wal hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, inna ma yatazakkaru ulul albabi. In malami ya wasa ya yi aikin jahilci, to ya fi jahilin yin abin kunya. To kun ga ku mahaifinku ya sa ku a layin makaranta. Duk malami ya san muhimmancin zumunci. Kar ku yi wasa da zumunci. Na yi farin cikin ganin ku a haɗe, kuma a duk inda kuke muna godiya ga Allah ya taimake mu. Da kun yi wani abu na ya da kai, da an zo an gaya mana da mu ne iyayenku. To mu ji shiru ko Turawa ma da ba musulmi ne suka fi yawa ba, in suka tashi yin misali ko ba da abu na sai ce, "No news is a good news." In ka ji shiru, lafiya ce. To tun da muka ga ba a kawo mana kukanku ba, to a can ɗin kun zauna da gaskiya ne. To ku riƙe gaskiya duk kuɗin da kuke aiki, kuma ku damu da al'ummar musulmi, jawo mutane wanda yake da hanyar da za a yi sanadin a ɗauki wani, to ya yi ƙoƙari. Kuma an za ku ɗauko, ku ɗauko mai kyau, domin amana ce. To saboda haka mun zo mu muku ta'aziyya, mu ƙara ƙarfafa muku wato gwiwa da zaman lafiya. Musulmi ya san shugabanci yawa, dole ga kunan duk da wani ya girma wani. To wanda yake da girman, kakku ce za ku zaizaye mara girman don ba ku kuka ba shi ba. Kuma duk musulmin kirki ya san shi shugaba ne, sai ya yi haƙuri da na baya. Haka Hausa suka ce babba juji ne. Kar ka zama kai ne babba kuma kai ne mai yawan ƙorafi. To da haka wanda yake babba ya yi haƙuri da ƙiriniyar waɗanda ya girma.
Wanda kuma aka sa kai kake bi, to ka yi biyayya, kar ka ja da na gaba da kai. Ja daga na gaba da mutum ɗin nan sai ya rushe shi. Allah ya kiyaye mu. To muna roƙo wannan gida Allah ya ƙara mar albarka, Allah ya rayar da ku, ya rayar da iyalanku, Allah ya ƙara mana haɗin kai akan gaskiya, Allah ya hana mu ɓacewa. Wannan ƙasa tamu da duniyar da muke rayuwa a ciki, Allah ka rinjayar da musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai. Ubangiji ka taimake mu, ka kare mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai. Cutar da ake mana da sunan corona, Allah ya rushe ta. Ubangiji ya daga darajojinmu, ya ba mu kariya da tsaro daga gare shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddari rayuwar mu ta kawo daidai wannan lokaci, wanda Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, da shi da tawagarsa da mataimaki na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugaban wato gudanarwa a Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuhyi, da kuma ma'aji na ƙasa Hafiz Bala, da kuma mai gabatarwa a wannan tasha mai albarka ta Al-Irshad, wato Ibrahim Shu'aibu, da Malam Rabiu, darakta na agaji na jihar Filato. Muna muku maraba da zuwa wannan gida mai albarka, kuma muna muku addu'a ta alheri. Yadda kuka zo wannan gida lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Kuma tsakani da Allah, wannan kamar yadda shi Fadilatu Sheikh ya faɗa, wannan ita ce ukhuwa islamiyya. Duk mutumin da yake ƙaunarka dan Allah, to kai ma ka so shi dan Allah. Hadithi ingantacce cikin Muwatta na Imam Malik, hadithi na 16, manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, hadithi kudusi, Ubangiji ta'ala yakan ce: "Wajabat mahabbati lil mutahabbiyya fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya." Soyayya ta tabbata ga waɗanda suke yin soyayya dan ni, da waɗanda suke yin zama dan ni, suke yin ziyara dan ni, suke bayar da abu in za su bayar dan ni, to Allah zai so su. To tsakani da Allah, mutane da dama na yi farin ciki da suka ga irin wannan lamari a daidai wannan lokaci da Fadilatu Sheikh ya kawo wannan ziyara a daidai wannan lokaci, saboda mutane da dama ba su fahimci ko ba su san wane ne Fadilatu Sheikh ba. Ba za ka iya fahimtar shi ba galibi sai ka zo kusa da shi. Duk inda kake tunanin shi ya wuce nan. Idan ka yi mu'amala da shi ne za ka gano duk inda kake ganin bawan Allah mutumin kirki wanda zuciyar shi garau take, bai da wata damuwa, burinsa shine haɗin kan al'umma, da kuma shi idan ya fahimci gaskiya fa ba wanda yake ɗauke mala kai. To gaskiyar magana, jama'a, idan muka lura da wannan za mu ƙara fahimtar wane ne Fadilatu Sheikh. Kuma duk wani abu da ya ce wato abu ya shafa al'umma musulmi, za ka samu yana kan gaba wajen ya zo ya jajanta da makamantansu. Shi sa kuke ganin alaƙar mu da shi a matsayin shi na uba kuma malami, mukan girmama shi matuƙar girmamawa saboda irin soyayya da yake mana. Kuma shi tsakani da Allah babu wani abu da za mu mai illa mu dinga mai addu'a ta fatan alheri, ba iyaka nan a idan al'umma ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim 2732 da kuma 33, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma min muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala al-malak wa laka bimithl." Babu wani musulmi da zai ma dan uwansa musulmi addu'a a bayan idanunsa face mala'ika ya ce kai ma kana da kwatankwacin shi. Tsakani da Allah, yadda mukan ware lokaci mu dinga ma bayin Allah addu'a, mutanen kirki, shugabannin al'umma, to Allah ya sani, shaida ne, mukan mai addu'a na musamman. Allah ya ja kwanan shi, kuma Allah madaukakin sarki ya kare shi da imani, kuma Allah ya tabbatar da shi akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara rayuwar shi albarka, ya ja kwanan shi, ya ci gaba da karantar da al'umma. To yan uwa musulmi, wato muna matuƙar farin ciki da wannan ziyara da Fadilatu Sheikh ya kawo mana, kuma wannan wata hanya ce da al'umma za ta ƙara fahimtar wane ne Sheikh. Shi burinsa shine al'umma. Da fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara malam jagoranci, kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara mai albarka. To ga Abdulbasit, babban wanmu, zai dan faɗi ko da kalma guda ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mana iyaye Domin tare na gansu da mahaifinmu, tare na gansu. Su da yake maganan cewa an samu a harka ta karatun Alkur'ani, mun yi karatun Alkur'ani, dukkanin abin da muka yi da hannunsu muka yi, domin shawarar su ce, tare suke zama su shawarta, domin abokan juna ne. Tun wancan lokaci in za ka je ka same su a haya Islam a cikin makaranta suna zaune, idan na tafi gurin babana gashi a zaune, zai ce ni ne baban babanka, ce a shi ne babanka. Ko da wani lokaci ba wani abu da muke muku illa addu'a ta alkhairi. Allah madaukakin sarki, yadda rayuwarku ta yi albarka tun kuna da ƙananan ƙuruciya kuke karantar da addini, kuke karantar da al'umma daji da ƙauye ƙauye, hamlet da villages kuke bi domin mutane su san addini. Wallahi summa billahi ba ƙaramin nasara kuka yi ba. Babu wanda zai faɗi irin misaltuwar nasarar da kuka yi. Mu da muka taso mun sami ilimi ne kawai a bagas, a kyauta, domin ku kuka samo shi, kuka zo kuka shayar da mu. Makarantar da aka buɗe gasa Aliyu Mu'azu mu'assasa, dukkanin wani yaro, su Mansur, su Zabba'u, su Mansura, dukkanin su wasu yara, su Naziru Allah gafarta musu, su Musa Allah gafarta musu, dukkan su makaranta ɗaya muka yi tare da su. Idan za mu taho lokaci da za mu taho mu gangaro zuwa gida, har gobe dukkaninmu tsakaninmu da su wallahi zumunci ne. Wata rana ina cobi, sai na ga Bashir zai sai dankali. Na ce ni ma siya mu. Ya ce ba ni da kuɗi. Ce wallahi sai in dai ka siya za ka kai gidanka, ni ma sai ka siya mu. Ya ce ba ni da kuɗi. Ya ce ka raba biyu, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Haka aka yi, saboda abokina ne, mahaifin shi abokin mahaifina ne. Wallahi ko da wani lokaci a ganin kun da muke muna ganin muku ganin mahaifi ne, saboda mun san kuna nan, idan mun taɓe za ku gyara mana, idan mun yi faɗa ku ba wanda zai mana in ba ku ba. Don haka duk abin da za mu yi a cikin rayuwar nan, ku ne iyayenmu da za mu zo mu kai muku kukan mu ce gashi. Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Dukkaninsu waɗannan da kuke gani, waɗannan bayan Allah, ita wacce ta rasu ba wai sani ne wai irin na a'a, su ne waɗanda suke hidimar ɗauko ta aka ta ɗakin miji. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. Madalla, assalamu alaikum.